Sauti na 17, tarbiyyar yara, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Aske gashi yana daga cikin rana ta bakwai da ake wa yaro. A yi sadaka da awon zinare ko azurfa nauyin gashin ga wani mabukaci. Rayuwar mutum ta ɗan faru da arziki zinare da azurfa, kuma ba da yadda wa'annan abubuwa guda biyu zai sanya albarka a cikin rayuwarsa da kuma arziki mai yawan gaske da kuma dacewa cikin al'amuransa. An karhanta karhanci mai tsanani a aske wani ɓangare a bar wani ɓangare. Hukunci shine a aske shi gaba ɗaya, kada a bar komai, kada a saki a bar wani ɓangare ba aske shi ba. Shari'a ba ta yadda da shi ba, kuma zai iya tafi da albarkar da take tattare da shi a cikin wannan aski. Yanka na aƙiƙa yana daga cikin abu muhimmi sosai. Aƙiƙa wajibi ce ga rayuwar mutum. Hukunce-hukuncen aƙiƙa ya zo a Kitabul Aƙiƙa na Usul Kafi da littattafai masu yawan gaske kan aƙiƙa. Yanka wa mutum dabba, namiji a yanka masa rago, mace a yanka mata tinkiya. Hakanan ana iya yi da raƙuma ko raƙumi ko sa ko saniya ko akuya ko bunsuru, dukkaninsu ana yin aƙiƙa da su. Rago ya zo ga mace da namiji a yanka musu rago, ya zo kan wannan matsala da yau a cikin ruwayoyi daban-daban. Kuma wasu ruwayoyin sun nuna cewa namiji da mace duka ba bambanci. Rago a yankawa namiji, hakanan rago a yankawa mace. Ana yi wa namiji da mace hakika dukkaninsu. Ana iya yanka musu komai, sai dai abin da yake mustahabbi gun wasu malamai, mace a yanka mata dabbar da take mace, namiji a yanka masa dabbar da take namiji. Amma ana iya yankawa ne kawai a cikin waɗannan dabbobi da ake wa zakka: raƙumi, saniya, tinkiya, akuya. Sai a yanka namiji raƙumi ko sa ko rago ko bunsuru, mace kuma a yanka mata saniya ko raƙuma, taguwa kenan, ko tinkiya ko akuya. Kuma idan ba a yi wa mutum ba har ya girma, yi wa kansa. Idan bai samu dama yi wa kansa ba har ya mutu, ‘ya'yansa su yi masa. Manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya yi wa Hassan da Hussein kowannensu hakika lokacin da aka haife shi. Yana yin addu'a yana cewa: da sunan Allah, wannan hakika ce daga Hassan. Ubangiji, ka sanya ƙashinta fansa ga ƙashinsa, namanta da namansa, jininta da jininsa, gashinta da gashinsa. Allah, ka sanya ta kariya ga Muhammad da alayensa. Haka ake son hakika a yi ta, a yi addu'a, a roƙi Ubangiji ya sanya komai na ta fansa ga yaron. Kafin nan ma za mu ga Abu Talib, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya yi wa manzon Allah hakika a rana ta bakwai. Har mutane suka ce masa, menene wannan? Sai ce hakikar Ahmad ce. Aka ce, don me yasa ka sanya mishi suna Ahmad? Sai ya ce, na ambace shi Ahmad domin yaban mutanen sama da na ƙasa gare shi. Idan an yanka hakika sai a zaɓa ko dai a raba namanta ɗanye ko kuma a dafa, a kira mutane. Ana son kada su gaza mutum 10, wato daga mutum 10 zuwa sama, a ciyar da su wannan abinci, a dafa musu. Sannan unguwar zoma ana bata karfata, wato gaba ɗayan kwata na akuya ɗin kenan da wata ma'ana. Sannan wasu ruwayoyi sun tafi akan cewa kada babarsa ko babansa ko danginsu su kasance sun ci daga wannan hakika. Musamman ma uba da uwa akwai tsanani sosai wajen su ci hakika. Amma da wacce ta yi unguwar zoma ɗin babar mutum ne ko babar matar, to ba za a ba su komai daga ciki ba, za a bayar da ita ne sadaka a dafa. Amma wasu ruwayin sun yi nuni da cewa lallai uwa ba za ta ci ba. Don haka abin da ya fi kyau uwa da uba su kiyaye, su nisanci cin wannan hakika din. Idan suna son cin nama, a sayo musu wani ragon daban ko naman daban domin su ci ta gare shi, ba daga hakikar ɗansu ba. Ruwayi da dama kan wannan sha'ani sun zo daga littattafai daban-daban, Sunnatan wa Shi'atan, Suna Darimi, Alkafi da sauran littattafai kan wannan matsala. Kaciya tana daga cikin muhimmin abu da ake a rana ta bakwai.
Mustahabbi ne mai ƙarfi yin kaciya, kuma dukkanin addinan sama suna umarni da yin kaciya. Ruwaye sun nuni da cewa yin kaciya rana ta bakwai shine mafi tsarki, mafi saurin fito da nama, wato girman yaro. Sannan kuma mutumin da ba shi da kaciya, idan ya fitsari, ƙasa tana yin tir da wannan fitsarin nasa har kwana 40. Duba Alkafi juz'i na 6 shafi na 35, da Tahzibul Ahkam juz'i na 7 shafi na 445. Sannan akwai addu'a da ake yi yayin kaciya ɗin nan, tana da muhimmanci sosai. Masu yin kaciya su tabbatar sun iya ta, domin kariya ce daga ƙarfe da za a soki yaro da shi a rayuwarsa, kuma samar da lafiya ne gare shi a cikin rayuwarsa. Sannan kaciyan nan anewa yara ne maza. Matsalar yi wa mata kaciya ta jawo kace na ce a duniya. Yi wa mata kaciya baya daga cikin sunna Annabi, kamar yadda ya zo a cikin Alkafi juzi na 6 shafi na 37. Akwai wasu hukunce-hukunce da aka yi saɓani tsakanin malamai wanda suke ganin idan mutum ba shi da kaciya ko yayi bai yi ba. Sai dai wasu abubuwan kuma za mu ga malamai sun tafi akan shi baki ɗaya, kamar sharaɗin ingancin ɗawafi na wajibi ko mustahabbi, dole sai an yi kaciya. In dai ba kaciyar yaro ba ne wanda ba mamayizi ba, shi wannan ɗawafinsa zai yiwu. Kuma ɗawafin nan na hajji ne ko na umara, na wajibi ne ko mustahabbi, in ba ya kaciya ba baya karɓuwa. Don haka mai aikin haji ba zai ba aikin hajjin sai ya karɓi kenan sai ya kaciya. Shi ya sa ma idan mutum ba shi da kaciya har ya girma ya balaga, to dole ne wa kansa kaciya. Idan ba zai yi ba, to bisa larura daidai gwargwadon ganin al'aurarsa sai a samu wani masa kaciya. Kaciya sunna ce ta addini kamar yadda magabatar. Akwai tagon Yahudawa da Kiristoci, kuma Yahudawa suna ƙarfafa yin ta a rana ta bakwai addininsu. Idan aka sake aka jinkirta a rana ta takwas, ya zamanto kamar ciwo ne da aka jiwa wanda aka yi wa kaciya, kuma dole ne a ba da kafara saboda wannan jinkiri. Daga cikin matsaloli muhimmai game da ƙananan yara da aka haifa akwai matsalar shayarwa. Shayarwa muhimmiya ce ta kasance daga nonon uwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa yana faɗa babu wani abu da ya fi nonon uwa zama alheri ga yaro. Yuni Akhbarin Rida juz'i na 2 shafi na 34. Sannan wannan shayarwa ɗin ana son ta kasance daga mace ta gari kamammiya saliha, domin yaro yana ɗaukar halin nonon wacce ta shayar da shi. Mu duba Alkafi juz'i na 6 shafi na 44. Imam al-Bakir, amincin Allah ya tabbata gare shi, na cewa ka shayar da nononka da nonon kyawawan mata na gari, na hana ka bayar da shi ga munana masu munanan sifofi, domin nono yana tasiri. Albihar juz'i na 103 shafi na 323. Hakanan Wasa'il juz'i na 15 shafi na 178 an karɓo ruwayoyi kada a bari wawuya ta shayar da yaro. Hakanan ma mai gani dususu, wannan zai iya tasiri a jikin yaro ya taso yana gani dishi-dishi. Wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wa kenan. Hakanan daga wasiyinsa Imam Ali yana cewa ku ji tsoron shayar da 'ya'yanku nonon karuwa da mahaukaciya, domin nono yana tasiri. Wannan ya zo a cikin Nahjul Balaga hikima ta 4. Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, na cewa Behudiya ko Kirista ta shayar da nono ya fi a ce Nasibiya ce ta shayar da nono. Wato idan akwai mace mai ƙin manzon Allah ko ƙin alayensa ko da ɗaya ne daga cikinsu su wayannan 14, sai da Zahara ko Imam Ali har zuwa kan Imam Mahdi wasiyan manzon Allah 12. To idan mace tana ƙin ɗaya daga cikinsu, kada a sake ko da wasa a bari yaro ya sha nononta, domin da ta shayar da shi gwara Yahudiya da Kirista ta shayar da shi. Kuma idan uwa za ta shayar da shi kyauta, to ita tafi cancanta ta shayar da shi. Kai ko da kuɗi za a bayar ga shayarwa ɗin, to gwara a ba uwar kuɗin shayarwa ta shayar da shi, domin shayar da nono haƙƙi ne da yake kan uba da musulunci ya ɗorawa uba, kuma wajibi ne a kansa. Da uwa ba za ta shayar ba, ta ce sai ya biya ta kuɗi, ya zama wajibi ya biya. Amma da ya zamanto dole ce ba wacce za ta iya shayar da shi sai uwa, to a nan fa ya zama wajibi ta shayar da shi. Wajibin ba yana nufin kuma ba za ta iya karɓar kuɗi ba.
Kuma koda daga dukiyar yaron ne, idan uban ba shi da kuɗi za ta iya karɓa ta shayar da shi. Sai dai hukunci akhlaqi zai ringa cewa ya kamata ne ta shayar da shi saboda ɗanta ne, amma fikihu yana ganin tana da haƙƙi ta karɓi kuɗinta in ta so. Nonon uwa shine yafi albarka, shine yafi amfani, shine yafi ɗan uwa da ɗanta, ta yadda zai taso cikin ƙauna da soyayya da jin ƙanta fiye da kowanne mutum. Wannan al'ada ta yau ta wannan zamani da ta shahara da iyaye sukan ƙi shayar da 'ya'yansu ta munana sosai, ta yadda ta haifar da nisanta ta ruhi tsakanin iyaye da 'ya'yansu da ƙarancin tausayi da jin ƙai. Shan nan ko dai ya zama ya kai wata 21 in ya tawaya, ko ya kai shekara 2 in ya cika, kamar yadda ruwaye da yawa suka zo da shi, suna masu ƙarfafar abin da ya zo a Kur'ani mai girma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.